Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da naku Suleiman Usman, Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauran mu, a yau muna 8 ga watan Ramadan, hijira tana da shekara 1444, inda daidai da watan Bature watan 3 ya kwana 30, miladiya tana da shekara 2023. Masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuma ya ibada? To Ubangiji Allah sha ba mu ladan wannan ibada da muke, kuma Ubangiji Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta daga wuta zuwa aljanna a wannan shekara. Amin ya rabbil alamin. Masu kallon mu da sauraron mu, ko ku sani a cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Gazawa TV, a koda yaushe shirin namu da muke kawo muku, ko in ce shirye-shiryen mu, ba za su wuce ɗaya zuwa biyu ba. Misali, kamar dangance da abin da ya shafi wannan shirin naku na muhimmancin takardu, shi ne za mu tuntuɓa a kai da shi insha Allah a yau. Kasancewar a jiya mun samu wani rahoto na wasu 'yan uwa da ke Zalleza. Misali, akwai wani bawa Allah za ku gani da Allah ya ma hatsari na kaɓewar mota, an mota ta kaɓe shi, yanzu haka yana a babban gidan asibitin Zalleta. Kasancewa wannan bawa Allah da mota ta kaɓe shi, kuma Allah ya mai cika, an kai da kwana sun ƙare, Allah mai cika, yana can babban asibiti na Zalleta. Haka zalika muka ce to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu tattauna da dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu, kuma dan mu ƙara tura wannan saƙo zuwa ga matasanmu dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu, tun da yau ya kamata a ce matasanmu na Nijar mun wuce wannan ƙarni na da wanda muka san kakin mu da iyayenmu na da wanda ke cikin karkara, ire-iren su ne ake samu wanda za ka zo ka tarar wani lokaci ba su da takardun aihuwa ko kuma takarda ta ƙasa, carte d'identité da sauranta. Sai ka zo ka tarar mafi akasari da dama tsofinmu ko kakin nan na cikin karkara na da, za ka zo ka tarar wasu sai an ce maka lokacin zaɓe ya kai, ana son a sabunta rajistan katin su na zaɓe, ko da za a wawa sai a zuwa isko ba su da kartin ma balantana ko takardar aihuwa ba su da balantana a samu har su yi karta ta zaɓe da dai sauransu, ko kuma ta abin da ya shafi biyan lamfo da sunansu, sai a binciko sai a zo a tarar ba su da takardun aihuwa. To da Allah da Annabi, masu kallon mu da sauraro, ko in ce matasan mu na wannan zamani da muke ciki, mu sani kai ya waye, kada mu koma irin abubuwa na da wanda za a ce mutum idan kai ba ka tashi balaguro da sauransu ba za ka damuwa da takarda ba. Kuma musamman ma ciki yanayin da muke ciki a cikin wannan ƙasa ta Libya, wanda kowa ya san cikin ƙasar da ya iri yanayin da ake ciki, takardun nan suna da muhimmanci sosai. Yanzu kun ga wannan bawa Allah da aka tuntuɓo mana a jiya, kasancewar mota ta kaɓe shi, an bincika babu takarda a tare da shi, a tattare da shi, kuma an bincika an kasa gane ɗan wace ƙasa ne. Yanzu kaga yana halin da ake ciki, gawar tana can babban gidan asibiti na Zalleza. Ya za a yi a gane ɗan wace ƙasa ta dabur? To za mu dai aza muku hoton wannan mamaci bawan Allah, insha Allahu Allah ya rahamshe shi. Kuma da zaran kuma za mu tura wannan sako ne, ko kuma in ce zuwa ga tigiya, zuwa ga 'yan uwa ne, duk wanda Allah ya sa ya ga wannan foto ya yi ƙarƙarin duba da kyau shi gani, idan ɗan uwansu na sai shi hanzarta shi zo wannan babban asibiti na Zalleza, inda za su samu a ba su gawarsu, su samu su kai gawar na a gidanta na gaskiya. To masu kallon mu da sauraron mu, shi yasa muke jan ra'ayin ku ko da yaushe, ko in ce matasan mu wanda ke cikin wannan ƙasa ta Libya, da duk kowane lokaci muke dada cewa ko da yaushe muna muku shirye-shiryen mu abin da ya shafi muhimmancin takardu a duk inda kake. To shi ke sa wani sai su ta diba. Akwai da dama matasan mu wanda in muka tura saƙonni da na muhimmancin takardu, za ka zo ka tarar wani ya turo ya ce Allah zai kare shi da sauransu. Eh, haka ne, kariya ta Ubangiji kowa yana son ta, amma ku sani mafi akasari a cikin wannan ƙasa da muke ciki, kai kada ma ka yi lissahi da wai abin da ya shafi kamun Laraba da sauransu, ko in ce iko na Laraba. Kai kula da lafiyar ka kai mutum. Takarda ta ƙasar ka ita za ta baka muhimmancin duk inda ka tai za a iya gane kai ɗan ƙasa kaza ne. Ko ta fannin wanga hatsar da aka samu wanda za ka zo ka tara akwai su tari dama. Yanzu misali zan baku misali matasan mu da Allah, yanzu akwai Laraba da dama da za ka samu wasu na Allah da Annabi na hatsari dai Allah nake kashi sai shi kaɓe ku da mota, kuma yana son ya tsaya shi mu ga shi mu ɗan uwan nan naku tsaye tsayin daka. In ta kai ta akai asibiti na shi kula shi kai asibiti, in ma rasuwa ta akwai wani bawa Allah na Allah wasu kariya kowane ƙarni. Sai ka zo ka samu akwai wani shi shina da buƙatar ko da gawa ce Allah ya ma cika mutum nan ya rasu na yana da ƙarƙari ya samu ya cika takardun da zai cika da nan na ƙasar su da na masarkin mu a cika a samu bawa Allah na a biya shi diyya wadda ta kamata, duk da ya san da dai abu Allah na kashi. To Allah na ba baka takarda sai a yaya. To shi ne yasa muke ja hankalin ku matasa mu ko da yaushe mu bar lura da ko da yaushe Da wai irin kamun gada da Laraba ga mana, ikon Laraba ga mana, a'a, mu kula da irin zamantake da muka yi da matasan mu, abokanin zama wanda Allah ke haɗa mu, wanda ba jihar mu guda ba, ba ƙasar mu guda, misali ba jihar mu guda ba, tana kama har wanda ba 'yan ƙasa guda ba kuma su zamana makwabtan ƙasa cikin ƙasar. Su nawa mun ka sha gani a haɗu zama shi daɗi, har a zo ka zo ka tarar wani lokaci wani rashin lafiya shi samu mutum ba a san 'yan uwa ne ba, ko kuma Allah shi mutumin nan cika a tashi a waye gari ba Allah ga Allah mai cika, a yi ta shiga a fita a rasa garin ɗan ɗan wace jiha ce ko kuma ina mutanen su suke, kuma shi ba da takarda, to sai yaya? To kamar haka na samu ke jan hankalin kuma ta samu a koda yaushe muhimmancin takardu, da Allah ku kula. Kuma za mu aje muku lambar mu bisa kan wannan bidiyo insha Allah, ga duk wanda ya gane fuskar wannan bawa Allah insha Allah zai iya tuntuɓi mu kuma a ba shi shawarwari da za shi in ma ɗan uwansa na ya zo ya samu wannan gawa inda take a babban gidan asibiti na Zalleta. Masu kalmar sauran mu ana zan karkarta wannan shiri a madadin abokanan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku assalama, mu futa lafiya sai a mako na gaba.
Zilleta ne nan Targi Masarata can an kwarare duniyan nan. Wallahi in wa mu san kowa yayi ba ya dace a ciccira shi ko da zuwa cikin group ko da jama'a su za su gani. Yana dai nan wurin likita babban nan ta nan Zilleta, amma dai ya rasu.